Madalla, sannan ku da ƙoƙari abokan aiki. Asma'u Kano Najeriya ke tare da ku, za mu dora a karo na huɗu tare da bazawarin namu.
Salamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci.
To barka dai, kamar yadda muka sani mun tsaya a shirin daidai inda kai sakin nan, kuma ka ji waccan waƙa tana tashi kana kuka, sai kishiyar mahaifiyarka ta zo take faɗa cewa Allah ya maka baiwa, ga ka ga ku tagwaye, ga ka kuma jinin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Daga nan me ya ci gaba da faruwa?
Yawa, to daga nan shishe take cewa da ni ai ku jinin ma'aiki ne, domin a ɓangaren mahaifiyata ne su ne nan su sharifai ɗin. To shine shi take ce min gashi ku jinin ma'aiki, ai bai kamata abun ɓacin rai ya zo idame ka ba. Tana faɗar haka shi wannan abun na wuya na shi na ji babu shi.
Na ɗaci.
Eh, na ɗacin nan babu shi, na ɗacin nan kwata-kwata babu shi. Sannan tana gaya mu haka, shi na tuno da baya wannan fa wutar fa da ba ma ta cin kayana, ƙarshen tan hakan ne ta sa. Sannan Eh, ni na sani.
Sai baka sani ba dama.
Na san cewa mu jinin ma'aiki ne. Sannan kwano na da yake ba sili ne ba, baya cin, bai ci wuta ba, shi dai baki da i. Hatta katakon baya cin wuta, shi dai baki da i. Don ko a yanzu Allah bai nufe ni da in gyara ba, yana nan shi dai i tsatsa da i tsatsa, shine in an yi ruwa kuma shine yake dan farfaduwa, shine har yi kofofi dai haka ya kofofi. Amma katakon nan bai ci wuta ba. Kuma kayana in ban da wannan kayan riga da ta haɗa ta a cikin tata ma wanki za ta yi a lokacin, ita ce kawai ta ci wuta. Amma shauran kayana duka babu wanda ya ci wuta. Kuma haka na shiga na ɗaure fuska ta ɗakin dai shiga ta ma da ne, wallahi tallashi Allah ne masani, wutar ma babu ita, sai dai hayaki. Na ɗaure hancina domin kada in sheƙi hayakin. Na ɗaure hancina na shiga, shine na rakito wannan katifa na fito da ita waje, kwata kwata ma babu wutar. Wallahi babu ita kwata kwata. Sannan na fito da kayayyakin nan.
To daga nan me ci gaba da faruwa?
To sannan kuma bacin na fito da kayayyakin nan.
To nake mu ji daga inda ka tsaya din. Ai kaga da taimaka wannan bayanin sai kai wannan tunanin.
To, daga ina Yau sai ne wannan tunanin.
Da abu da ya faru.
Eh.
Sai ka ji zuciyarka ta
Sai na ji zuciyata ta fes, da zuciyata ta fes.
Sai ka daina tunanin bankwana.
Sai na daina wannan tunanin ban kwana ɗin nan. Sai na tafi na wannan wajen abokin na sake cewa wani na dawo wajen wannan bazawarar dai tawa.
Wanda kai wa ƙarya.
Eh, wata ne wa ƙarya ɗin nan. Sai ce Allah, sai na ce masa Allah. Sai na ce amma yanzu da gaske nake? Yace Allah wani? Na ce Allah. Sai ce to shikenan. Aka kiran yarinya. Yarinya ashe dama ko da dai ina tambata wancan ko ta aure, ya ce da ni a ina ba ta aure, wancan ta aure, ya ce ba ta aure ba. To akwai wani wanda yake redin zai kawo kaya, har rana ya sa musu sati zai kawo kaya. Sai ni kuma naje, ina zuwa yarinyar nan da ta ji an ce ai na ce zan zo. Yarinyar nan ta ce har sujada ta yi wa Allah ta godiya, domin ita ta fi so na akan wancan din bazawaran.
akan shi
Ta ce domin me? Domin ni ina da faɗar Allah ya ce, annabi ya ce, shine isa ta ji ita na fi kwanta mata a rai. Shine har Allah ya wannan lamari a cikin sati na kai kuɗi na aure wannan yarinya. Bacin rabuwar can, kin ga sun zama su biyu kenan. Sai na aure wannan yarinya bacin rabuwar can, muka ci gaba da zama. Shine she waccan din tsohon matar ta sai take cewa da ni mun ji labarin an yi biki, ta yo min waya. Mun ji labarin an yi biki, nace yi wallahi. To kuma amma ba gayyata, nace yi to ya za a yi? Sai ta ce to an sai ta sa albarka a ciki. Sai nace to madalla. Sannan sai take cewa da ni to ka san cewa na ce maka ina da juna biyu? Sai nace eh kin faɗa. Amma fa a lokacin ni dai daman na san ƙarya take, tun da lokacin da haka take min ƙarya.
Ta shayi kenan.
Eh, ta shayi ba so ɗaya ba so biyu, dan ta je asibiti ne ta ce tana da juna biyu, ya barance kaza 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 kaza, ba so ɗaya ba ba so biyu ba. Sai nace mata eh, ta ce amma wannan magana fa da kani he kai ne wannan ciki ya lalace, ba na so ka ga iyayena, da kani he kai ne na yi maka wannan magana, wannan ciki ya lalace. Nace mata to, sai na ga iyayena, nace amma fa sai na ga iyayenta domin kada wata matsala ta faru da ka baya a ce me isa ban faɗa ba. Sai suka ce eh yayi daidai, amma ta ce kuma wai kan in gaya musu. Na je musamman na je na ga iyayenta, aka yi salama, na salama da su, na ce to wance ta ce da ni tana da juna biyu, amma yanzu ta ce da ni ya lalace, dan kada wata matsala ta faru ne da ka ku ce me isa ban gaya muku ba. Shine isa na ce to ba in zo in gaya muku, domin kada wata matsala ta faru ku ce me isa ban gaya muku ba, shine isa na zo na gaya muku. To saboda haka sai na dawo gida, da na dawo gida to ina je tare ta suka yi da maganar, da suka tare ta da maganar sai ta yi min waya. Na ce kar ka faɗi wannan maganar da kani ne shi kai shine ka gaya musu, to shikenan abin da kai mana Allah yi maka.
Ta ce.
Eh, shi nace idan na alkhairi ne ba, shine shi ta kashe wayarta. To bacin ta kashe wayarta shine shi ita Can amaryatawa kenan.
Wadda ta sa aka aura.
Yawa, ita waccan bazawarar ta kuma. Ita kuma tana ji duk muka wani abu ne ita. She nan take ce da ni, to wai wane wace ce mai maka wani wayan ne? She nake ce mata ai tsohon mata ta ce. A Allah ita ce ne ce Allah. She take ta ita ai shi aure ai nufi ne na Allah, in dai Allah yi mace za ta fita daga gidan mutum. Dole ne shi ta fita. In Allah ya zaka aure mace dole ne ka aura. Tace kaga mijina na farko, tace ba na son sa, haka aka tirsasa ni na aure shi har muka haihu ma ni da shi. Tace kuma kaga wane, tace sai take ta da ni wai ji nake lokaci kaza kai na gani a lokaci kaza, a lokacin fa ne ba fa ban ma fa santa ba ita matar ta ma da na aure ta. Sai take ban wani labari, tace ji nake kai ka kai niƙa, ka taba kai niƙa a lokaci kaza akan keke har ka ajiye akan wajen wata bishiya kaza kai kaza, a sannan ma fa ita da aurenta, ita matar ta.
To.
Ita matar ta din bazawara da aurenta.
Na dai gane.
Tace kai kaza kai kaza kai kaza kai kaza. Sai nace eh, sai nace ni ne wallahi har kai kaza kai kaza. Nace ƙwarai kuwa. Ta ce niƙan ya faɗo ka ɗauka ka ɗaure kai wai. Nace wallahi ni ne. Ta ce to wallahi ban taɓa waiwayen ɗa namiji ba a lokacin, amma kai shaida na waiwaya ka, ashe akwai rabon aure tsakanin ni da kai.
Ta ce.
Eh, ta ce ashe akwai rabon aure tsakanin ni da kai. Sai ta ce ai shi aure muƙaddari ne, ai kar ma ta damu wai da wani abu ne kaza kaza, ni yanzu na kaga ban san ka ba, baka san ni ba, Allah yi wannan aure ni da kai. Shine har na aure ka, gashi har muka sami yaro guda ɗaya. Sai ta ce to in dai da rabo, ta ce rabo ne ya kawo ni na wannan yaro. Rabo ne.
Lokacin ta haihu kenan.
Eh, lokacin ta haihu wallahi. Shi take cewa to kaga rabo ne ya kawo ni na wannan yaro. Da rabon abin da ta ce ai shi zafi daman, shi daman mutuwa aure dole ne mutum iji zafi. Ta ce zafi ne isa take gaggaya maka wa'annan abubuwa. Duk zafin mutuwa auren ne isa. To mata ta shi take ta gaya mun na ɗan yi mantuwa ne. To sannan shine akwai wani ita bai yi mun waya. To da ita bai mun waya ke cewa da ni malam ba da ita dai murya ta da ya kashe. To da ya kashe shi yake cewa da ni malam, he sakewa ya ce da ni malam dala wannan lambar ka ce? Nace eh ba ta bace. Yace to ya akai wannan lambar ba taka bace, naje kuma ka daga. Sai nake cewa kai ya akai haka samu wannan lambar?
Kai taka ce da?
Eh.
Wata mata ka ce.
Tawa ce, waya ta ce, domin tana ɗauka tana amfani da ita.
Na gane.
Sai nake cewa kai ya akai ka samu wannan lambar? Ita an taɓa kira na ne a wannan. Nace to wata an taɓa kiran ka? Ice eh. Sai nace to wace ce ta kiran ka? Sai ce da ni wance ce. Sai yake gaya min sunanta.
Sai faɗi sunan?
Eh, sai yake faɗa sunanta.
Sunan wa ya faɗa?
Sunan matarta.
Na gane.
Sai yake faɗa sunanta. Sai yake cewa amma yanzu ba ma ita nake nema ba, ƙawarta nake nema. Nace in ma itan kake nema ba wani abu ba ne. She in ba ta. Sai ƙawarta tan yar ina ce, yake gaya min garin da take. Yace yar unguwa kaza ce.
Ka san ta?
Ban san ta ba. Wallahi. Sai nace to shikenan. Haka ɗaya bayan ɗaya za a watso min message a wayata in karanta.
Na me?
Na bayanin ta wani ituro min ita, saboda wani lokacin tana yin kira da wayata ne. Ina sa caji.
Sai turo
Sai ayyo message, sai ayyo message hin duba an gani wannan ma na kasa karanta ne tunda rubutun shi da kyar da kyar, wani ma bai zai karanta ba, hin kai wani dan fini sani shi ma ya karanta, wani yaro ne da yake yaron yana da hankali, shi ma ya karanta ce ainihin abu da kaza suke nufi, suna nufin kaza ne ana.
Eh, amma a irin karatun da suka saƙon nan, wani iri aka ɗan fiyowa wanda ka iya ganewa, wanda zaka iya gaya mana saboda mu gane?
Wannan ne fi ganiya, za a ce wance kwana biyu ba kya zuwa, kin ki zuwa, kaza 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 kaza. Kuma Allah ne masani, duk wani magana nake mata in ne mata ƙarya ranar gobe kiyama Allah ya tsere ni na ƙagen da ne mata, duk gaskiya ne wannan lamarin da nake faɗa. Tunda akwai wanda suke ganin wai kamar ana shirya kaza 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 da sauransu, duk gaskiya ne wannan. Shine she ke cewa da ni.
To amma idan ka kai Idan ka kai yaron ya karanto maka, kana zuwa ka same ta ka tambaye ta ka ce
Eh. Ina zuwa in same ta in tambaye ta in ce kaza kaza.
ko kuma ka bi lamba ka taɓa bin lamba?
Na bi lamba shi yanzu namiji ne ya daga.
To.
Sannan ana haka ana haka, wallahi na taɓa towa wajen aiki, shi wata yarinya ta yi min waya. Na shallako aiki ta yi min waya. Da ta yi min waya take cewa da ni wane, ta faɗi sunana a wayata. Shi nake ce mata shi na amsa mata, na ce wace ce? Ta ce ni ce wance, ta faɗi sunanta. Shi wai sunanta Maryam. Shi nake ce mata to a ina kike? Sai ta ce wannan ba abu ne ya dame ka ba ne, amma ka je ka ɗau matarka ka je ku yi gwajin jini. Shi na ce in ɗauke ta in je mai gwajin jini. Sai ta ce eh. To na san idan na ce zan ɗauke ta matsala ne. Sai na ɗauki amaryar na je muka gwajin jini, sai aka ce jinin mu normal. Ita kuma na rasa yaya zan yin ɗauke ta in gaya mata, saboda ina gaya mata za ta saka kuka ta ce ai zargin ta nake, ta je ta gaya iyayenta.
To amma me yasa ba ku yi ba ta yi ba?
To shine dalilin da isa ban bar, saboda idan har ina jin tsoro, idan na ce mata muje, sai ta zargin ta nake. Ita dai matan nan ta dame ni da yin waya, sai na ce mata to ko in bata wayan ne, ko in bata ki ga mata ke da ita.
Ta santa ne?
Ta santa. Ta ce ta santa. Shine shi na bata. To da na bata sai take ga mata wance ki je ku yi gwajin jini. Saboda na yi mar waya. Sai ta saka kuka, ita ce wai shiri muka yi, 'yan uwana ne muka shirya da su domin a ci mutuncinta. Na ce 'yan uwana wace ce mai waya? 'Yan uwana babu masu waya. Na ce 'yan uwana wace ce mai waya?
Ita wannan matar ta ce ta je ta yi gwajin jini. Ta gaya mata kenan?
Ta gaya mata, kuma ta ji muryarta. Ita kuma ta santa, ta nuna mun bata santa ba.
Sai ta nuna ta santa.
Eh, ta nuna mun bata santa ba. Kuma ta santa a yawon.
Lokacin kuna da auren?
Eh, sannan da auren. Eh, a yawon su nan suka haɗu. A wannan dawowa da bayanai. A lokacin da auren, annan suka haɗu ma da ita. To shine sai nake ce mata nan ta dame ni da yin waya ma matar, ko da yaushe ta ce da ni kaza kaza, ko ta watso min message ko ta waye. Nace mata ke eh Wai misali a message ɗin sai ta ce da ni na ka hana matarka ta zo kwana biyu, da yake lokacin na ɗan jajirce lokacin, tunda wani lokacin ko da ma ban mata ba, wani lokacin tana ma dai ma tafiya da eh.
Ta ce a message ɗin.
To da ne sa'a dai a lokacin dai ba ta fita din dai. Shi ne take min message cewa yanzu wance na ga ta daina fitowa kaza kaza. Nace ki daina damina da waya, saboda haka ki daina yi min waya, kina damina da waya, sam ki daina yi min waya. Shine yau daban ta gobe daban, ko ce min waya ko ce min message. Nan na ƙarshe har zazzagen ta ma ne, nace kar ki sake yi min waya. Na zazzage ta ma. She take cewa to wane na ci amanar ku, dan Allah ka yi haƙuri.
Ta ce.
She nace ba zan taɓa yafe miki ba har abada.
Me tace ta yi?
Eh, wai ta ci amanar mu. She nace mata to, she nace mata ni dai ba zan yafe miki ba.
Amma baka tambaya me ya faru ba sai zancen baka yafe ba.
Eh, ai na tambaye ta din me ya faru na cin amanar tamu. Saboda wance ni nake janta, kuma sannan akwai wata ƙarya da ta taɓa yi mini yawa kama mahaifiyarta ta taɓa cewa da ita ta zo, saboda ta ga abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ta ce to akwai ni da za a je a karɓo mata taimako a gurinsa, saboda haka in barta za ta je can a karɓo mata taimako. Sai na ce to shikenan. Sai na ce to na kai ta wajen ƙanwar mahaifiyar tatan da kaina ma a mashin da na kai ta, sai ƙanwar mahaifiyar tatan sai suka je wajen karɓar taimakon. Tunda aka je sau ɗaya sai ta ce to ba sai ka dawo ba, sannan akwai ragowar maganin na kawo mata har gida, ba sai ta dawo ba. To saboda ita wannan mai yo min waya ɗin nan tana so ta sake fita, sai da matar ta sai ta yi waccan ɗin waya ta ce akwai ƙanwar mahaifiyata ta za mu je mu karɓo magani, ta ce ita za ta kawo mu, amma ki ce ta goge lambar waccan ƙanwar mahaifiyata ta sa min ta wannan matar, ta rubuta min sunan ƙanwar mahaifiyarta, kin gane?
Eh, a zuwan
Eh, a zuwan ita ce. Eh, ta yi min waya, sai take cewa ne maganin na fa ba zan samu damar kawo mata ba, saboda haka wance ta zo ta karɓi maganin nan. A na ga sunan ƙanwar mahaifiyarta ne, amma kuma muryar ba ita ba ce.
Eh, kawai sai dai kai
Kawai dai ya nace to shikenan, amma ban tunanin canza min ta ba. Sai nace to ba komai, saboda haka yanzu ka turo ta yanzu ta zo, sannan ina gurin aiki fa. Ta ce ka turo ta yanzu ta zo mu je a karɓo wannan magani. Sai nace to, bayan na tura ta ne mata waya, nace to ki je kanwa mahaifiyar nan taku ta ce ba ta samu damar kawo wannan maganin ba, ki je da kanki ki je ki karɓo wannan magani. Sai ta ce to, ashe shirya suka yi dan ta fita ne da ita da waccan. Wallahi tana zuwa sai jiki na ibani kai, anya ko ba canza mun lambar kanwa mahaifiyar nan ta goge ta kanwa mahaifiyarta ta samun ta wannan yarinya ba, na ji dai murya ga ita ce. To shine sai na je da na tashi daga aiki, sai na je gidan kanwa mahaifiyar ta, na je wajen kanwa mahaifiyar ta, sai nake cewa wance kun dawo daga karɓo maganin da wance na ji kin yi mun waya, ta yi salati ta sanata da Ubangiji, ta ce wallahi wani ba ni ba ne. Na ce to kin ga lambar, ta ce wannan ai ba lamba ta bace. Sai na ce to anan na gane goge lamba ki ta samun ta wannan. Sai ta samun ta wannan. Sai ta ce wani kai haƙuri, ta babban haƙuri, ta ban haƙuri, ta ban haƙuri. Sannan na dawo gida, wallahi har wajen ƙarfe 8 na yi mata waya, sai na ji a cikin haya-haya ma alama dai tafiya ake dai a dai dan sahu, tunda har ham ham ina ji na motoci. Nake cewa wancan wai har yanzu ne wannan ba ku dawo ba ne da ke da kanwa mahaifiyar taki, bata san na je can ba. Sai ta ce ai har yanzu ba mu dawo, muna kan hanya. Sai na ce to shiru shiru, shega ta dawo. Sai nake cewa to lalle kun yi sauri. Sai nace to ina maganin? Sai ta ɗauko wata ciyawa, naga ta nuna mini, ai wannan ne maganin. Nace oh shine maganin. Nace to me yasa kuma naje na tarar da kanwa mahaifiyar taku a gida, ba da ita aka je ba ai wannan tafiya? Sai take cewa da ni ban gane ba.
Sai take cewa ai da naje ita ce ta ce da ni in tafi ni ne kaɗai, ba sai an je da ita ba. Sai ta san inda Ta gyara lamarin.
Ta gyara.
Ai ita ce ta ce in je ni ne kaɗai, ba sai lallai an je da ita ba. Sai na ce to shikenan. Na ce amma ta ce ki je ke kaɗai ɗin, ta bani haƙuri cewa na yi haƙuri, nan ta dinka ban haƙuri. Sannan sai take cewa to shikenan.
To kai mata zancen nan ba?
Sannan na yi mata zancen canza lamban ma. Sai take ta ai ta ba ita ce ta canza ba. Ne mata zancen canza lamba, ai ba ni ce na canza wannan lamba ba. Ina ce to wane ne ya canza? Tunda ai kawai mahaifiyar ki take mata ce wannan lamba ba ita bace, ba ita ta bace. Sannan sai take cewa da ni to ai ni ba ni na canza ba. Na ce to za ta canza ita lamba, za ta canza kanta da kanta ne? Ai ke za ki canza. To amma wance duk abin da kika yi ki je ke da Allah, duk abin da kika yi ki je ke da Allah.
To wannan ƙauta ta bugowa ta gaya maka wannan zancen ta ce ka yafe?
A eh, shine sai take cewa da ni wai in yafe musu.
Ok, wannan zancen
Eh, wannan zancen eh a gurin ta ne in yafe musu. A ita waccan take yi min waya din. Ita waccan ɗin wacce take satin ita ce ta yi wa ta ce in yafe musu da Allah.
Kuma da an yi wannan
wasu matsaloli da wasu matsaloli da sa hannunta, saboda haka in yafe musu. Na ce ni ba zan taɓa yafe miki ba har abada. Na ce wallahi ba zan yafe miki ba tunda kin wahalar da ni, kin wahalar da ni, kin wahalar da ni, saboda haka ba zan taɓa yafe miki ba har abada. Kuka iya kuka ne, ban san iyakacin kuka na ba. Kuka nayi kuka nayi kuka har suna wallahi ban san iyakacin kuka na ba. Hatta abincin ina cin abinci ɗacin sa nake ji ba daɗi. Wallahi nan nake jin ɗacin sa. To sannan nan dai ƙarshen abubuwan da yake nan da muka yi da ni da ita wannan ɗin kenan mai yi mata wannan waya. Nan ƙarshen matsalolin shishe suka ƙare. To bacin ta ji kuma na yi shika, na yi komai, na yi aure. To sannan kuma she take nema ta san yaya za a yi kuma ta gyara wannan lamari wai ta dawo ta ci gaba da zama bacin gashi na aure. Nan take ita waccan ɗin, a ita waccan ɗin dai, domin tana ganin wai ta cuce mu ta lalata, ita ce dai sanadin dai watsewa auren mu. Shine take neman ta san inda za ta yi ta gyara.
Kai ka taɓa ganin ta?
Ni ban taɓa ganin ta ba. Na nemi ma an ganta ma ta ƙi yarda an ganta. Na nemi garin sa ina ike ta ƙi gaya min garin su inda ike.
Ita ce kenan take da ruwa da tsaki wajen lalata auren naku.
Ita ce take da ruwa da tsaki wajen lalata aure.
To amma misali ka gaya mana cewa bayan bincike da ka rinka yi da wasu abubuwan da kace laɓe da kai, wasu masu sauraro sai su ce kai da a zaman da aka yi waɗannan shi kaɗai kai mata na ƙuntatawa na laifi.
Shi kaɗai ne wannan na san laifi ne.
Kowane haƙƙi ka sauke mata?
Kowane haƙƙi na sauke mata, shi kaɗai ne wannan na san na yi mata laifi. Da wannan laɓe da nake yi, da wannan bincike da nake, kuma har na manta na ga wata waya ma a cikin ni wannan waya ma ban santa da ita ba. Na ganta da wayan nan, sannan na je ɗaukan kayana ne, na buɗe na zan ɗauka na, na ga hasken wuta saboda ta sa ta a silent. Na ga na ga hasken wuta, sai na ɗauki wayan nan, na ɗauki wayan nan, sai na kai ta wajen iyayenta. Na ce tunda dama shi ubanta duk abin da na je mata da shi, na je masa da shi baya yadda. Ita kwata ta ina yadda. A wannan wayar ne a nan iya yadda da iga wannan wayar iji wani kananta da aka bugu mana nan take, shi kananta ya ɗau wayar, shine shi suka waya da wannan iyo waya. Sai yake cewa ya akai kai ka samu wannan lambar wannan wayar? Sai yake cewa ban gane ya akai na samu. To yace ya ma kuto kuke kai da ita? Yace ina muke da wannan yarinyar, yace da babata uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Yace amma meye ne nufin ka? Ba lalle ne na gaya maka gaskiya ba. Sai yake cewa ni ban da wata manufa daban. To anan babanta iya da cewa wannan yarinyar akwai dai gurin da take zuwa asibitin nan, ba asibiti bane, akwai gurin da take zuwa. To shine anan
ita wayar baka riƙe ta baka kai wa baba?
Eh, baban A guri na an yi waya har na ɗauka dan har yaudararsa na yi domin ko zai fada, bai faɗa ba.
kai an naka da kai ba a yi waya ba lokacin?
Nace da shi wannan wayar ni tsinta ta ne, saboda haka ya za ka zo ka karɓe ta?
Na gane.
Na tsinci wannan wayar. Shi yake cewa da ni to ayin kai haƙuri, mai wayar ma za ta zo ta karɓa ne tunda maybe za ta bugu. Shi nace to shikenan. Can jima he sake mun waya, he ke cewa da ni an bugo. Nace a'a gaskiya ba a bugo ba, sai dai ko za ka zo dai ka karɓan mata. Bai dai faɗa wannan tarkon ba, shine har na kai wa uba. Wallahi to shine to uban nan da ya fahimci haka shine yake cewa kin ga yaron nan ina zuwa da abu muna goyuwa da bayan ki, saboda haka Allah ya kama mu da haƙƙinsa, saboda ba ma goya masa baya. Allah ya kama mu da haƙƙinsa saboda.
To shine wannan ƙarshen labari na. To shine abin da ya kawo ni domin ya zama darasi da mata masu irin waɗannan halayen, tunda dan akwai wanda na bashi irin labari irin nawa da yake ganin kamar matarsa tana cikin wani yanayi da ijinawa, ya ga ai shi nasa ma ba ma wani abu ba ne, dan shi da niyyar ma sakata da ijina, shi ce to ai ya ma fasa, ai tashi ma ba ma wani abu take ma ba, dan ya zama daman darasi ne ga irin wannan.
To yanzu zaka iya da ita?
Gaskiya dai komai na Allah ne, amma gaskiya da wahala.
Ai ka ce tsananin sannan ya gudu kenan.
Gaskiya da wahala. Ni gaskiya ba zan dawo da ita ba.
Duk sannan da kake mata?
Gaskiya duk sannan da nake mata ba zan dawo da ita ba.
To Allah ya rufa asiri. To ban sauraro, ƙarshen labarin kenan gare ku abokan aiki.